أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a daidai wannan yammaci don ci gaba da tafsirin ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi akan darasi na bakwai a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1441. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai da fassara shi daidai da kuma aikata daidai. Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da dukkan albarka da ke cikin wannan wata na Ramadana, dukkan wani fitina da ke ciki ko sharri, Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Annoba da ake ciki, Allah subhanahu wa ta'ala muna kaskantar da kai da roƙonsa ya nuna mana ƙarshenta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan COVID-19 da duk wata annoba da ke mai kama da ita. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka rasu dalilinta, Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu, ya sa can yafi nan. Mu da muke raye, Allah ta'ala ya sa ta zama rahama zuwa gare mu. A hali da ake ciki da jarrabawa kala-kala, waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi, Allah ta'ala ya ba mu ikon tallafa musu, ya ba wa hukuma tun daga mataki na ƙaramar hukuma, jiha, ƙasa ikon ci gaba da tallafawa. Duk abin da aka yi a yanzu alheri ne, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ba su ikon da za a ƙara ninkin baninki akan alherin da aka yi. Allah ta'ala ya mana jagoranci. A baya ga wannan, na aiki da dama na yi ta'aziyya ga wasu 'yan uwa da aka rasa a kwanakin nan da yawa, wasu fitattu, wasu ba fitattu ba a duniya. A wurin Allah, Allah shi ya san wanda ya fi kowa daraja. Dukkansu da waɗanda suke fitattu an faɗi sunan mun sani, da wanda ba mu sani ba, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu. Akwai rasuwa da aka yi haka a cikin garin Gombe na Alhaji Adamu ɗan jarida. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Ina aiki da wannan dama ina isar da ta'aziyya zuwa ga iyalansa da kuma sauran 'yan uwansa da aminansa. A wannan a jihar Gombe kenan. Allah ya gafarta masa, ya ji kansa. Akwai rasuwa da aka yi a Borno da dama, su ma Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu. Akwai na Kano haka, akwai a Sakkwata, duka na gani. So a duk wanda yake ya rasa nasa a kwanakin nan, ko da ban kira garin ba, muna tawassuli da albarka da imani da muka yi da Allah subhanahu wa ta'ala da biyayya ga manzansa, Allah ta'ala ya gafarta musu, ya kai haske zuwa ga kabarinsu, ya kuma sa can ɗin ya fi nan. Allah ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da bayyana kafofin watsa labarai da suke isar da tafsiri ɗin, a yau an samu ƙari kaman guda biyar ma kenan. An samu Rahama TV station Jigawa, wanda Kashifu Abdullahi Ino ya ɗauki nauyi, daga ƙarfe 7 zuwa 8 na dare, sai kuma Rediyo Jigawa daga 8 zuwa 9 na dare.
Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Sai kuma na 52, akwai Alhaji Garba Umar Dutsen Ma ko Dutsen Mari ne, ya ɗauki nauyin na Kebbi State Radio AM 945 KHZ daga ƙarfe 3 zuwa 3:30 na rana. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Hukumar gidan talabijin na WTC suna sawa daga ƙarfe 11 na rana zuwa 12, su ma Allah ya biya su da gidan aljanna. Sai na 54, Hassan ɗan Madami ko ɗan Damin Madaki Foundation daga Taraba State kenan Broadcasting Services suna sa daga ƙarfe 10 zuwa 11 na dare, Allah ya biya su da gidan aljanna. Sai DSP Hassan Yan Mu'azu ya ɗauki NTA Damaturu daga 10 zuwa 11 na dare, Allah ya biya shi da gidan aljanna. So akalla yanzu an samu kafofin watsa labarai na talabijin da rediyo guda 55. Manufar shi ne a isar da sako zuwa ga al'umma, musamman a yanzu da ba a haɗuwa a zahiri a yi tafsiri, babu lokacin da ake buƙatar kafofin watsa labaran kamar yanzu. Waɗanda suka ɗauki waɗannan nauyi, Allah ta'ala ya haɗa su da rahabarsa duniya da lahira, ya ji kan magabatansu, ya biya musu bukatunsu na alkhairi tun daga na farko da na kira har zuwa na 55 a yau. Mu ma Allah ta'ala ya mana tarayya a cikin rahamarsa da ladansa, Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Ga waɗanda kuma suke yi su ma ta kafofin sadarwa na zumunta, akwai su da yawa, Telegram da Facebook da makamantansu da Twitter, duka Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna, ya kuma biya mu duka da gidan aljanna. Gaba na gaba, kamar yadda aka saba, sai tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ba wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Arama ba zai mun amin ba? To hada kai na hada da kai a cikin daga Abubakar Maiduguri ne. To mun ji Malam Abubakar. Menene hukuncin wanda ya shafa mai da zai ƙara tsawon gemu ko kuma ya sa aka ƙara masa gemunsa? Abin da ya shafi ƙara gemu ko a shafa mai gemu ya ƙaru ko kuma a yi transplanting ɗin gemu yana kasuwa kashi biyu. Akwai wanda malamai suka ce bai halatta ba, akwai wanda ya halatta. Akwai littafi muhimmi na Sheikh Saleh bin Abdullah bin Fauzan al-Fauzan mai sunansa Aljarraha at-Tajmiliyya. Yana magana akan waɗanda suka ji ciwo a hatsari, halittarsu ta lalace, a je artificially a gyara wa mutum halittar. To ya yi maganganu akan waɗannan hukunce-hukunce a shafi na 159, Aljarraha at-Tajmiliyya. Yana cewa idan mutum hatsari ya yi, misali, sai zama a hatsarin rabin gemunsa ya fita, sai rabi yana nan, sai aka ce ga wani mai idan ya shafa rabin da ya guture a hatsarin zai fito. Dalilin watakila shekaru sun ja gashin bai fitowa, sai aka sa man don ya sa abin da ya riga ya fita don ya dawo. Ya ce a nan yana zama halal ne. In dai har daman akwai shi, abin da ya faru ya fita ne yanzu sai aka yi ƙoƙarin a dawo da shi. Ya ce saboda artificial abu yana yiwa a sa idan za a gyara abin da daman Allah ya halicce ka da shi ne, dalilin jarrabawar rayuwa ya rabu da kai. Ya kafa hujja da hadisin Imamun Nasa'i rahmatullahi alaihi, hadisi na 5161 na hadisin Arfaja bunu As'ad, da ya je shi wani yaƙi, a dalilin yaƙin aka sare shi sai aka cire masa hancinsa. So da ya dawo sai saka wani hanci da aka yi shi da azurfa, alfidda, sai zama bai yi kyau ba. Fiye yin halitta da ya gani sai ce ka je a cire na azurfa a saka na zinare, zai fi yin kyau. To kaga dalilin akwai hancin yanzu an cire shi a wani a falin jarrabawa, sai aka ce ya je ya sa mai nau'i kaza a wurin. So da wannan sai zama in daman an halicce ka da abu sai ka rabu da shi dalilin jarrabawa ko wata cuta ko kuma dalilin hatsari, to ya halatta a yi kamar kafar roba a sawa mutum ko ta ƙarfe, halal ne. Don me? Don daman iya da ita, hatsari ya raba ta da shi, ya raba shi da ita. Amma mutum iya da kafa biyu sai ce zai je a ƙara masa kafa ta uku guda ɗaya ta ƙarfe, to a nan kuma haramun ne, saboda daman da biyu Allah ya halicce mu. So in a gyara biyun ne ya halatta a maka wani abu a gyara, amma ka je a ƙara maka ɗaya kuma bai halatta ba. Wannan ya shiga matakin mata.
Idan mace hancinta ne ya lalace da Allah halicce ta da shi yayi, amma ta je a yi sajiri a ƙara girman hanci baya halatta. Mace tana da mamanta girman bai ba, ta je a yi sajiri don a ƙara girman bai halatta ba. Me dalili? Sai dai daman ana yin aiki ne don a gyara abin da daman haka Allah ya yi shi ya samu matsala, amma ba don a sake ba. Ya ce in sakewa aka yi na Allah da ya yi ba abin da ya taba sai ka je a canja, ya ce to ya shiga cikin babin kuma canja halittar Allah da Allah ya hana. So kula ga wannan, idan daman gemun naka wani hatsari ne yake, in zai yi ya tsiro da kansa sai mu ce kaɗan yi haƙuri zai tsiro. In kuma haka kawai baka da gemu ne kana so ka yi gemu mai yawa haka irin nawa, a mana ana da yawa kuwa. In kana so ka yi irin wannan misali ko wanda ya fi nawa ne din ma dai ba wani auki ne sosai ba. To sai ka je kake so sai ka ƙara, to wannan babu dalili, sai ka haƙura da iya abin da Allah ya baka. Akwai sahabi suka ce Sa'ad ibn Abi Waqqas ne ya zo da silin gashi guda ɗaya a gemunsa, ya ce manzon Allah zai je ƙoƙari a ƙara ni, ya ce haka Allah yake so ya ganka. So duk yadda Allah ya halicce ka da gemu ko mai yawa ko kaɗan, to haka Allah yake so ya ganka. Biyayyarka ga Allah shine ka haƙura ka rayu yadda Allah ta'ala yake so ya ganka ya halicce ka. Wallahu ta'ala alam. Tambaya ta gaba, wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, akwai addu'a da ake karantawa zuwa masallaci ne ko babu? Akwai halitta da addu'a da ake karantawa zuwa masallaci, ta zo a takardu da yawa. Misali akwai cikin Sahihu Adabil Mufrad na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a namba na 536 cewa in zaka je masallaci akwai addu'ar da ake karanta da ake roƙon Allah ta'ala haske. Ta zo fuskoki da yawa, amma fiska ɗaya da zan karanta ana ce Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran waj'al fi sam'i nuran waj'al fi basari nuran waj'al min khalfi nuran wa min amami nuran waj'al min fawqi nuran wa min tahti nuran Allahumma a'tini nuran. Ma'anarta Allahumma ij'al fi qalbi nuran, Allah ta'ala ka sanya haske a zuciyata, wa fi lisani nuran, ka sanya haske akan harshe na, waj'al fi sam'i nuran, Allah ka sanya haske akan jina kunne na, waj'al fi basari nuran, Allah ka sanya haske a gani na, waj'al min khalfi nuran, Allah ka sanya haske a bayana, amami nuran, Allah ka sanya haske a gabana, min fauqi nuran, ka sanya haske a sama da ni, ka sanya haske a ƙasa da ni, kuma Allah ta'ala ka bani haske. Wannan ita ce addu'a da ake karanta ga mai zuwa masallaci. In ka kama hanya sai ka karanta, tana da falala da yawa. Babu wani haske da ake so a duniya da baka roka ba. Duk gabanka sai ka ga suna taimaka maka wajen bin Allah, kuma baka aiki da su wajen sabon Allah, kuma Allah sai sauwaƙe maka fahimtar gaskiya cikin sauƙi sai ka gane, kuma ya sauwaƙe maka aiki da gaskiya. Duk abin da yake gaskiya ne ko karantarwar addini ne sai ka yi shi da sauƙi. Don me? Don kana roƙon haske kuma Allah ya baka. Duk wanda Allah ya ba wa haske yakan fahimci addini da sauƙi, kuma yakan yi aiki da addini din cikin sauƙi. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam albarka a dukkan rayuwa. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, menene gaskiyar cewa saura shekara 9 Allah ta'ala ya daina karɓan tuba? Gaskiya ni dai ban san hadisi da ya ce akwai wasu shekaru da Allah ta'ala ya faɗa zai daina karɓan tuba kai tsaye ba. A rama ko ya san shekaru? Na san dai akwai hadisi da ya bayyana cewa akwai lokacin da Allah ta'ala zai daina karɓan tuba. Akwai hadisin Muslim, hadisi na 2359, da Annabi tsira da aminci su tabbata gare ke cewa inna Allah yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'al layl hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Inna Allah yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'an layl wa yabsutu yadahu bin musii'an nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'al layl ko hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Ma'anarsa Allah yana shimfiɗa hannunsa a dare don ya gafarta mana zunuban rana, kuma yakan shimfiɗa da rana don ya gafarta mana zunuban dare. Wannan zai ci gaba da faruwa ha zuwa lokacin da rana za ta fito ta inda take faɗuwa. Duk ran da aka waye gari rana ta fito ta yamma, ta zo sama ta yi zafi, ta koma yamma ta faɗi, to a lokacin Allah ta'ala baya karɓan tuban mai tuba.
Kwata-kwata Allah baya karɓa. To wannan shine ya tabbata a sunna cewa akwai lokacin da Allah baya karɓan tuba, shine lokacin da rana za ta daina fitowa ta gabar ta fara fitowa ta yamma. Duk wanda ya ga fitowar ta yamma to ya shiga uku. In ya tuba ma Allah ba zai karɓa ba. Allah ta'ala muna roƙonka kada ka nuna mana lokacin. Allah ta'ala ka ɗauki rayuwar mu gabanin lokacin. Kuma Allah ta'ala ka ɗauki rayuwar tamu da imani, don ba ɗaukar rayuwar ba, ɗauka da imanin kuma shine muhimmi. A ɗaiɗaikunmu ma akwai lokacin da Allah ta'ala baya karɓan tuba a ɗaiɗaiku, wannan a cikin al'umma ne. A ɗaiɗaiku akwai hadithi na Tirmizi rahmatullahi alai, hadithi na 3537, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare ke cewa inna Allah ta'ala yaqbalu taubatal abdi ma lam yughargir. Wato Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar bai zo gargara ba. Ma'anan bai zo gargara ba, idan mutum ajalinsa ya zo yana ga tabbas zai mutu yanzu, sai ya ce Allah na tuba, dan me? Dan zai mutu. To wannan tuban wayo ne, ta 419 ne, Allah baya karɓa. Ana buƙatar mu tuba ne muna cikin halin lafiya, sai Allah ta'ala ya karɓi tubanmu. Amma mu yi jinkirin tuba mu yi wa Allah wayo, to Allah ba a masa wayo. So da haka na farko ban san shekara 9 ba, alan mama ya ce bai san cewa zuwa 9 za a daina karɓan tuba ba. Abin da ya tabbata a sunna, lokacin da rana za ta fito ta inda take faɗuwa, Allah zai daina karɓan tuba. Haka na biyu, a ɗaiɗaikunmu wanda ransa ya zo gargara, Allah ta'ala baya karɓan tubansa, kamar irin tuban Fir'auna kenan ai Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Arama sai mu ci gaba da karatu insha Allah ta'ala. Jiya mun tsaya a tsakiyar aya ta 217 a suratul Baqara a darasi na shida jiya. Yau za mu tashi darasi na bakwai, Ramadan hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Jazakumullahu khaira. Jiya mun tsaya akan tsakiyar aya ta 217, yau za mu tashi akan rabin. Babu laifi mu yi waiwaye a dan tafiya.
Mu maimaita abin da muka fassara ba tare da mun yi dogon bayani ba. Allah ta'ala ya ce yas'alunaka, suna tambayanka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anish shahar, akan wata alharam mai alfarma, waɗannan watanni guda huɗu, Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram da Rajab. Qitalin fihi, menene hukuncin yaƙi a cikinsu? Kul, ka ce, qitalun fihi kabirun, a cikinsu yaƙi ai akwai zunubi mai girma, kamar yadda kuskure ya faru, wasu daga cikin sahabbai radiyallahu anhum suka yi yaƙi amma ba da niyya ba, su sun ɗauka a cikin watan Jimada Thaniya ne, ashe a cikin watan Rajab ne. Wasaddun an sabilillah, amma a gaya wasu mushrikan da suka yaƙe su, suke ga sahabbai sun yaƙi a watan da ba a yaƙi, a ce musu wasaddun an sabilillah, hana mutane daga tafarkin Allah shine shiga musulunci ko aikin hajji da suka hana su, wa kufurun bihi, da kafircewa Allah, wal masjidil haram, da kuma kafircewa masallaci mai alfarma na Makka, ko kuma hana mutane wurin su je su yi ibada kamar yadda aka hana sahabbai, wa ikhraju ahlihi minhu, da kuma cire ma'abota masallacin daga cikinsa, akbaru inda Allah, ya fi girman zunubi a wurin Allah fiye da yin yaƙi a cikin al'ashhurul hurum ɗin nan guda huɗu. Wal fitinatu, ita fitina ko shirka, akbaru, hatsarinta tafi alkatil, kisa ma. Wala yazaluna, ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku mushrikai, hatta har yaruddukum, su mai da kuma an dinikum, ku bar addininku, in istata'u, in har sun samu iko, amma insha Allah ba za su samu ba. Wa man yartadid minkum an dinihi, dukkan wani wanda ya ridda a cikin ku ya bar addininsa, fayamut, ya mutu, wa huwa kafirun, alhali yana kididi, fa ulaika, lalle waɗannan, habitat a'maluhum, sun ɓata ayyukansu, fi duniya, a duniya, wal akhirah, da alahira, wa ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne ma'abota wuta, hum, su ɗin nan, fiha, a cikin da, khaliduna, za su dawwama dindindin. Allah ta'ala ya kare mu daga shiga wuta. Malamai sun kara juna ilimi akan rabin ayar da muka fassara, cewa shin hana yaƙi a cikin al'ashhurul hurum ɗin nan mansukh ne ko kuma yana ci gaba da wanzuwa, an soke hukuncin ko iyanan? Magana mafi inganci shine hukuncin iyana, amma a ɓangaren difa'i, self defense, wannan ya halatta, mutum don ya kare kansa wannan ya halatta. Za mu tashi akan wala ya zaluna. Allah ta'ala ya ce wala ya zaluna, ba za su gushe ba, waɗanda suka bar addinin musulunci ko kuma suke yaƙan musulunci ko suke mushrikai ko suka kafurce Allah, ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, hatta har yaruddukum, su sa ku yi ridda, an dinikum, daga addininku. Kalmar wala ya zaluna, ba za su gushe ba, shine hirsuhum ala qitalikum wa ala riddatikum, shine kwaɗayinsu na yaƙar ku da kuma kwaɗayinsu na ku bar addinin musulunci. Shi yasa aka ce wala yazaluna, bi ma'ana hadha yastamir, zai ci gaba da wanzuwa ne kullun, yaƙan nan ba za ta gushe ba, hatta har da'iman lil ghaya ne, yaruddukum, sun yi nasara sun sa kun yi ridda, an dinikum, yanzu kun bar addinin musulunci. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi yana cewa a waɗannan zamanin da muke rayuwa, yaƙar da aka cika yi ba ma yaƙi ce ta makami ba, saboda yaƙi manya-manya akwai kaman guda uku: akwai al-ghazwul fikiri, akwai al-ghazwul akhlaqi, sannan kuma akwai al-ghazwul salahi. Yace akwai yaƙi na intellectual and psychological war da ake muku. Na biyu akwai al-akhlaqi, shine wato moral war. Na uku kuma ya ce akwai shine physical combat, haka na yaƙi da makami, military war. Sai ce na biyu na farkon sun fi na ƙarshen hatsari. Ya ce intellectual and psychological war ya fi rusa musulunci fiye da yaƙar musulunci da makami. Ya ce moral war, a yaƙi tarbiyyar 'ya'yanku, hatsarinsa ya fi a yaƙe su da makami. Kuma duk wanda yake duba mai ke faruwa a duniya a yau zai tabbatar da haka ne. Yau idan ka tashi ƙasashe da yawa, ka shiga irin su ƙasar Masar, ka shiga ƙasa irin ta Algeria, ka shiga irin ƙasa ta misali Tunisia, ka shiga irin ƙasa sai ka Morocco, sai ka rasa ina addinin yake. Sai ka ga asali Larabawa ne, waɗanda suke Larabawa masu asali da aka saukar da Ƙur'ani a yarensu, amma idan ka ga sanya kayan mutane da mu'amala, sai ka rasa ina Ƙur'anin nan yake ne. Mutanen da ana karanta Ƙur'anin suna jin saƙon nasa masu karasa ina ke, saboda me? Ba yaƙin makami ba ne, yaƙi ne da aka yi kawai na yaƙan tunaninsu da hankulansu da tarbiyyarsu.
Kuma wannan bai kare ba, a nan ma yana faruwa. Kana iya ga yaƙi da ake na fikiri yanzu. Shi yasa tarbiyya a yanzu tafi kowane zamani wahala a duniya. Saboda me? Saboda media. A yanzu akwai waɗannan ICT devices, digital technologies. Yaro iya zaune a gidanka bayan ana lockdown, zai 20 hours online, ya shiga ƙasar can, ya shiga can, ya shiga wani website da aka ce babu Allah, ya shiga wani website da aka ce saniya ma Allah ne, ya shiga wani website da ake bauta wa shedan. Yaro ya yi ta yawo, kai baka sani ba, kuma ka saya masa data. Mai dalili? Don ya yi karatu da ake a makarantar su, ana online teaching, virtual classes. Amma yana zaune a gidan, ya gama wannan, yana yawo a duniya, baka sani ba. Kana yana cikin gidan, gidan yana kulle, a cikin ɗakin da ka bashi ya zauna ya kulle ƙofar, amma kuma ya bar gidan, ya bar Abuja, ya bar Najeriya, ya je wasu ƙasashe, ana canja tunaninsa. In ka ƙwace facilities a yanzu, karatun ba zai yiwu ba, saboda komai ya koma online. In ka bayar kuma, sai ka yi kaffa kaffa. Wannan ba abubuwan ya sa a yanzu muna da 'ya'yanmu da suka aka haife su da suna na addini. Yaro zai tashi a garin musulmai, a ƙasar musulmai, baba musulmi, kaka musulmi, kaka nan, amma sai ce maka bai yadda akwai Allah ba. Allah ma gaba ɗaya bai yadda Allah yana existing ba. Kuma watakila bai taɓa fita ya je wata ƙasar ma da ba yadda akwai Allah ba. Saboda me? Daga cikin wayar sannan da ya ɗauka ya yi browsing, ya shiga, har an canja mata tunani, ya tura tambaya sun amsa masa. Kuma daman an yi rashin sa'a, bai fahimci karatun addini mai zurfi ba. So wannan sai a canja tunanin. Shi yasa yanzu gazuwul fikir muke ciki. Kaga dressing din mutane ya canja gaba ɗaya, cin abincinsu ya canja, tunani ya canja. A waɗanda suna jin kunyar su ce su musulmai ne. Yana game shi, yana tunanin akwai abin kunya ma ya faɗa. A duniya akwai inda in ya je ba zai iya bayyana addininsa ba. Yanzu duk duniya akwai tunƙaho da ni'imar da Allah ya maka da ya wuce musulunci? Me yasa kake jin nauyin ka ce ga addininka? Menene abin ɓoyewa a cikin musulunci? Addinin da duk duniya babu abin da ya kai shi adalci. Ba ma addini ba, babu system da ya kai musulunci adalci, babu tsarin da ya kai musulunci riƙon amana, babu tsari a duniya da ya kai musulunci gaskiya. Da mai duniya take tunƙaho? Ba akan promoting justice ba ne? To ina adalcin da ya kai na ƙur'ani? In wani yana ga akwai adalcin da ya kai na ƙur'ani, ɗayan biyu: ko san rai ko bai fahimci ƙur'anin ba. Amma in dai ƙololuwar adalci ne, a duniya babu wanda ya kai na ƙur'ani. Ƙur'ani ya bayyana babu mai ƙin musulmi kamar ba Yahude, amma Allah ta'ala ya saukar da ayoyi akalla guda 20 a ƙur'ani don ya kare ba Yahude, ya yi exonerating ɗinsa, ya kuɓutar da shi daga zargin da ake masa akan laifin da bai yi ba. Zamanin manzon Allah aka yi sata, aka yi gidan Bayahude aka kulle. Bayahudan bai nan, ya zo ya buɗe gida, ana searching, ana nema, ya ce a shigo. Aka zo aka samu abu a ɗakinsa, aka kawo manzon Allah. Manzon Allah ya ce za a yanke mar hannu don ya amince a shari'a da musulunci. Ana ƙoƙarin yanke hannunsa, Allah ya sauko da ayoyi akalla guda 18 yana kare Bayahudan, yana cewa ƙarya aka masa, bai sata ba, wani ne ya sata ya kai gidansa ya kulle. Haba, in banda musulunci, akan makiyin addinin a saukar da at least 18 verses ana protecting hakkinsa, wannan ai sai adalcin musulunci. Musulunci adalcinsa ne. Allah ya ce makiyinka ma sai ka masa adalci. Shi adalci ba bai da is unconditional. A kowane hali sai ka yi adalci ga masoyinka, ga makiyinka. Ko makiyinka ne a musulunci sai ka yi adalci, ka ba shi hakkinsa, ba za ka zalunce shi ba. Ka zalunci makiyinka ma haramun ne a musulunci, dole kamar adalci. Idan makiyinka da ya fi kowa ƙinka a duniya ya samu saɓani da babanka, babanka da kake ga duk duniya watakila ba mai son sa kamar ba mai son ka kamar sa, in suka zo gabanka, in za ka yi hukunci, idan makiyinka ke da gaskiya a musulunci, dole ka bashi gaskiyar, ka hana mahaifinka. In ba a musulunci ba, ina ake da wannan? So shi yasa yaƙin yanzu gazuwul fikirin nan, algazuwul fikiri ita muke ciki, da kuma algazuwul akhlaqi, ɗabi'u. Yau yara sun koma cin abinci da hagu, sha da hagu, baban ma haka yake ci da hagu, buɗe baki ma da hagu yake yi. Wannan su ne hanyoyin shaidan. Gazuwul akhlaqi, an ɓata tarbiyya da kuma kunya. Yau gaba ɗaya ta bar mafiya yawan samari da 'yan mata, sai 'yan kaɗan da Allah ta'ala ya kare. Saboda a da abin da mace za ta iya gani tana budurwa har ta yi aure, in ma na rasar kunya ne tsanani, ta wuce ana dambe ne ta kalli 'yan dambe kawai, ta gansu da short nika, ɗan gajeren wando, boxers ɗin nan, shikenan. In ta taɓa ga wani abu. Amma yanzu zamanin ya canja, online, yara a cikin WhatsApp sai a turo maka hoton abu na tsirara. Yara sun saba gani, sai zama kunya gaba ɗaya an raba su da ita. Shi yasa yaƙin da ake yaƙi na ɗabi'unmu da tunaninmu Ya fi hatsari akan yaƙi da musulmi da makami, saboda shi makami duk yadda aka yana da iyaka, amma waɗannan kuma sun fi cutar da mu, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi ya faɗa. To da haka wannan yake sa tarbiyya take da wahala, sai mun tsaya tsayuwar daka wajen yi wa 'ya'ya addu'a, wajen kula da me suke yi online, ina suke shiga, mu duba, kuma mun tsaya tsayuwar daka wajen karantar da su addini. Yara su tashi da haddan Qur'ani, a karantar da su sunna, su san kaɗaituwar Allah subhanahu wata'ala, su gane ni'imomin musulunci, a sabar musu da lectures da za su riƙa fahimta da yaren da suke buƙata, su waye, su san addini. Idan yaro ya san addini, ko ina ka je da shi, in ma ka kamar shi ba sai dai maka dariya, ya san me ya riga ya san wannan ai shirme ne. Amma yaron da bai da tarbiyya, bai san addinin ba, yar wanda abu ma ba shubuha ba ne sai yaudare shi. In ba haka ba, ta yaya za a yi yaro ya tashi ya karanta Qur'ani ya riƙa inkarin samuwar Allah subhanahu wata'ala? Ai babbar matsala ce. Amma in yaro ya samu tarbiyya, aka kula da shi, insha Allah ta'ala Allah zai kare shi. In kuma Allah zai ka jaraba, za ta zo da sauƙi. Saboda me? Saboda lokaci kuma fa duk ƙoƙarin uba sai ya samu muwafaka ta Allah, tun daga Annabi Nuhu da ɗansa. So ala ayi halin sai mu tsaya da addu'a. Bayan mun yi ƙoƙari, sai mu yi addu'a Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ce za su yi ta yaƙanku, yaƙa na tunaninku, yaƙa na lalata tarbiyyarku, yaƙa da makami. Inistata'u, in har sun samu iko sai kun yi ridda. Ibnu Usaymin rahmatullahi alayhi ya ce inistata'u ya dace a fasara da walan yastati'u ne, shine za su yi ta yi amma ba za su iya nasara akan dukkan al'umma ba. Ba yadda za a yi yaƙin tunani da yaƙin tarbiyya da makami ya sa a waye gari a duniya ba musulmi, ba zai taɓa yiwa ba. Sai dai kawai akwai abin da sunna ta karantar. Akwai zamanin da Allah ta'ala idan al'umma ta gama lalacewa, Allah zai koro wata iska. In ta zo duniya, duk muminin da ya sheki iskar zai mutu. Za a bari a bayan ƙasa duk duniya ba mai cewa Allahu akbar, ba mai cewa la ilaha illallah. A kansu za a yi tashin kiyama. So da haka gabanin kiyama ta zo ba za a yi ba sai akan ashirarul khalq, waɗanda suke lalatattu a wannan lokacin. In ma an ce wa mutum Allahu akbar, zai ce na ji labarin kakanninmu suna faɗan wannan da, sai riƙa hakaito cewa a tarihi ya ji labari. To a wannan lokacin zai faru, amma a nan ba yaƙansu ya sa aka yi nasara ba, iska ce Allah zai turo ya ɗauki rayukan masu imani. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya nuna mana wannan lokacin, kuma muna roƙon sa ya ɗauki ranmu da imani. Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, dukkan wani wanda ya yi ridda daga cikin ku, ku masu imani musulmai, an dinihi, daga ya bar addininsa, fa ya mutu, ya mutu wa huwa kafiran, alhali ya kafirce wa Allah subhanahu wata'ala, fa ulaika, masu wannan siffa, habitat a'maluhum fid dunya, aikin su dukkaninsa ya lalace a duniya, wal akhirah, da alahira. Wannan aya take ƙara gaya mana na farko yana iya yiwa musulmi ya yi ridda, cewa ba abu ne korare ba, don Allah ya ce wa may yartadid minkum an dinihi, ko wa may yartadda minkum an dinihi, duka ana karanta. So da haka idan wanda yake na mana ana iya yin ridda, a shi dan musuluncin da Allah ya baka, ya bani, ya baki, ya basu, ba wai garantin ba asararsa ba ne, sai mu riƙe shi riko na kula. Saboda me? Saboda ana iya asararsa, wani na iya barar da shi bai sani ba. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Wannan shine na farko. Na biyu kuma ayat ta nuna mana ridda na bata aiki. Daga mutum yayi ridda, so duk ayyukan da ya sallan da ya na shekara 40, 50, 60, azuminsa, ciyarwansa, aikin hajjinsa, karatun ƙur'aninsa, duk sun lalace. Saboda me? Fa'ula'ika habitat a amaluhum, aikin dukkaninsa ya lalace. Idan mutum ya da aikin alheri miliyan 500 sai ya yi ridda, to sai a yi resetting aikin alherin, sai koma zero completely. Amma ga tambaya, idan kuma da ya yi riddan sai sake dawowa musulunci, a cikin magana mafi inganci shine dukkan ayyukansa na alherin kuma sun dawo guda miliyan 500 ɗin. In dai ya dawo kuma ana dawo da su, saboda al'islamu ya jubbu ma qablahu. So da haka in ya dawo din kuma, to dukkaninsu sun dawo. Shi yasa cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba, Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi cewa in mutum yayi ridda ko da a cikin sahabbai ne sai ya ƙara dawowa, to har yanzu matsayin sahabi yake. Saboda me? Saboda musulunci ana kula da yaya ka mutu ne, ba yaya farkonka ba. Shi dan adam a musulunci ƙarshen sa yafi muhimmanci akan farkonsa. Shi yasa addu'ar mu Allah ta'ala ya kyautata ƙarshen mu, saboda ƙarshen shine muhimmi ba farko ba.
Farkon iya da muhimmanci, amma bai kai ƙarshen ba. Ƙarshen shine key, shine mabuɗin nasara. Shi yasa Allah ta'ala, don kada aikinmu ya lalace, yakan ja hankalin masu imani a Ƙur'ani da kada su bata aikinsu. Ba laifi a ran maka ba misali.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Wannan cikin Suratul Qital ko Suratul Muhammad, aya ta 33, Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya, wala tubtilu a'malakum, kada ku bata ayyukanku. Ashe aiki yana ɓaci. Shi yasa aka ce masu imani aka kira ƙarshen aikin, kuma Allah ya ce kada ku bata aikin ku. Farkon aya ta kira masu imani, ƙarshen aya ta ja kunnen su da kada su yadda aikin su ya lalace. Allah ta'ala ya kare mu daga lalacewan aiki. Wa ula'ika, masu wannan siffa, ashabun nari, su ne ma'abota wuta, hum suha fiha, a cikin da khaliduna, za su dawwama dindindin, saboda mutuwa da kafirci na sabbaba dawwama a wuta. Allah ta'ala ya kare mu daga shiga wuta, balle ma a dawwama. Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Innal ladina, lalle ne waɗanda, amanu, suka yi imani, walladina, waɗanda, hajaru, suka yi hijira, wajahadu, suka yi gwagwarmaya, fi sabilillahi, a tafarkin Allah, ula'ika, masu irin waɗancan sifofi da aka faɗa, yarjuna rahmatallah, su suke neman rahamar Allah, wato aljanna. Wallahu, Allah, gafurin, mai gafara ne a inda suka kuskure, rahimun, mai jinƙai ne, zai yi jinƙai zuwa gare su. Ni da ku, Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai zuwa gare mu. A wannan aya ta 218 a Bakara, Allah ta'ala ya kira wasu manyan ayyuka guda uku na masu imani. Ya ce innal ladina, lalle ne waɗanda, amanu, suka yi imani, walladina hajar, waɗanda suka yi hijira na biyu, wajahadu fi sabilillah, suka yi gwagwarmaya na uku. Manyan ayyuka uku Allah ya kira. Amma na farko, innal ladina, lalle ne waɗanda, taukidi ne, amanu, suka yi imani. Menene ma'anan imani? Ma'anansa a luga harshen Larabci shine at-tasdiq, gaskata abu. In ka gaskata abu, to shine kayi imani da shi. In muka duba kissar Annabi Yusuf daga aya ta 17 zuwa ta 19, za mu ga ai abin da ya faru akan ma'anan imani. Min babil misal, wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Da ƴan uwan Yusuf suka zo zuwa ga baban, sai suka ce ai ba za ka yi imani da wato na nufin ba za ka gaskata mu akan al'amarin Yusuf ba, ko da kuwa gaskiyar muka fara. Kaga wa ma anta bi mu'minin, ay wa ma anta bi musaddiqin lana walau kunna sadiqina. Kai ba za ka gaskata mu ba ko da mun faɗi gaskiya. To kaga wannan ma'anan bi mu'minin lana kalma ce ta tasdiki. Ma'anan imani shine gaskatawa. Wastilahan, ma'anarta a shari'a shine at-tasdiq alladhi yashtamilu al-qabul wal iz'an, shine gaskatawa wanda ya tattaro karɓan duk abin da aka gaya maka da kuma sunkuyar da kanka kai biyayya. So da kan Allah ya ce waɗanda suka yi imani, iya nufin waɗanda suka gaskata duk abin da Allah ya faɗa, haka annabinsa ya faɗa, kuma suka karɓi saƙon hannu biyu, kuma suka nuna humility, suka kaskantar da kansu ga Allah subhanahu wataala, suka nuna su bayi ne. Wanda ya samu wannan siffa a cikin umarnin Allah ya samu imani. Allah ta'ala ya mana baiwa da haka. Walladina hajaru, kuma su ne waɗanda suka yi hijira. Siffa ta biyu kenan. Hijira a musulunci kala biyu ne: akwai alhijira al'amma, akwai alhijira al-khassa. Hijira al'amma, wato gamammiyar hijira wanda kullum ana so mu zama a cikinta, babu dare babu rana, shine mu zama kullum ba dare babu rana muna ƙaurace wa saɓon Allah zuwa ga biyayya ga Allah. Ma'anar ta'alluga hijira shine at-tarku, bari. Amma istilahan kuma shine me? Shine ay yahjural muslimu baladahu wa watanahu ibtigha'a ridwanillahi azza wa jalla. So da ma'anar ta'alluga hijira shine ka bar abu. So hakikanin ma'anar ta'amun, gamammiyan definition ma'anar hijira shine duk abin da Allah ya hana, idan ka bar shi, Ka koma biyayya zuwa ga Allah, ka yi hijira. Wanda yake shan giya ya daina don tsoron Allah, hijira yayi. Wanda ke zuƙi ta malle ya daina, yayi hijira. Wanda yake munafurci don tsoron Allah ya daina, yayi hijira. Wannan shine abin da hadisi ya fassara mana, hadisin Muslim rahmatullahi alaihi, hadisi na 10, da Annabi tsira da aminci su tabbata gare ke cewa al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara ma nahallahu an. Manzo Allah ya ce musulmi na gaskiya shine wanda ƴan uwansa suka kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma hannunsa, da harshensa da hannunsa baya cutar da al'umma. Annabi ya ce haƙiƙanin mai hijira shine wanda ya nisanci abin da Allah ya hana. So duk inda ka takaita wani zunubin da kake ɗaya, to sunanka muhajir a ma'ana ta gamammiya. Takaitacciyar ma'ana kuma shine ka samu kanka a wurin da aka hana ka bautan Allah, ko aka hana sallah, ko aka hana azumi, ko aka hana aikin hajji, sai ka ce to bari in je inda zan bauta Allah subhanahu wata'ala. To wannan kuma shine ma'ana khas. To wannan shi ake kira ma'ana khas, wanda kuma Qur'ani ya ba da misali. Arama, zaka nemi wani misali?
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
A wannan aya cikin Suratun Nisa kenan, aya ta 97, Allah ta'ala ya ce innal ladina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum? Qalu kunna mustad'afina fil ardi. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha? Fa ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira. Sai ce illal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani ladina yaquluna rabbana akhrijna رب من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. So a waɗannan ayoyi daga ta 97, 98, 99 cikin Suratul Nisa sun bayyana mana cewa waɗanda hijira ya kama ba su yi ba ma sun zalunci kansu, makomarsu wuta ne, Allah ya kare mu. Yasa duk inda mutum ya samu kansa a wata ƙasa a duniya da aka hana bautan Allah, to ba a yadda ya zauna a wurin, sai ya koma inda zai bauta Allah, saboda ƙasar nan da Allah ya halitta da girma take. In a gari ne sai mutum ya kaurace, in anguwa ce mutum na makwabta da gidan giya ko gidan karuwai iya bata ‘ya'yansa, to dole ya bari, saboda tarbiyyar ‘ya'yan ita ce muhimmiya. Ya zama zama kusa da wurin ya shiga cikin algazul fikiri ko algazul akhlaqi da muka yi magana a baya. A yanzu musulmai babu da matsalar da ya kai lalata tarbiyyar ‘ya'ya. Girmama manya yayi karanci, sanin girman na gaba yayi karanci. Sai ka ga yaro ɗan shekara 14 ko 15 sai hau Twitter ko Facebook sai riƙa tsinewa mai shekara 70 ko 80. Yanzu ɗazu na ga wani abu, wani professor a jami'a, wai wani yaro ya zo yana ta zaginsa akan wani abun da aka rubuta, shi bai ma sani ba, bai rubuta ba, bai ba, sai suka rubuta a social media, sai suka watsa a sunansa, sai ya ja hankalin sai suka janye. Ya ce sai je ga wani yaro ya rubuta a kansa, da ya shiga profile sai ya ga yaron nan ai a cikin 'ya'yansa ma bai wuce irin na bakwai ko na takwas ba. Duka lalacewa, an ɓata tarbiyyar mu. Mun tashi a cikin al'umma da sanin girman na gaba, to yanzu babu shi wannan. Yaro ɗan shekara 20 sai ya ci mutuncin mai shekara 80 ko 70 ko 60, sai ya ci mutuncin wanda ya haife shi ko wanda ke da ɗa ko ya da ta girme shi, amma bai dame shi ba. Duk wannan ya cin algazul fikiri da akhlaqin da ake mana kenan. Saboda mu society ne da muka tashi mai ladabi, mai girmama na gaba, mai sanin mutunci. To al'amarin yanzu ba haka ba ne. Shi yasa iyaye akwai jan aiki a kanmu. Don haka Allah ta'ala ya ce walladina hajar, waɗanda suka yi hijira. Idan aka hana mutum bautan Allah a wuri ko ya ga tarbiyyar ‘ya'ya na lalacewa, ya halatta ya sai da gidansa a unguwa ya koma wata unguwar. In haya yake, ya bar wannan ya koma wani wuri. Duka ya shiga cikin hijira. Ka matsa daga wata anguwa ka koma wata anguwa dalilin ka nisanci sabon Allah, hijira ne. Ba ma sai ka bar garinka ba, a cikin garin naka. Me dalili? Ana son ko za ka zauna ne ka duba ina ne tarbiyyar 'ya'ya za ta zo maka da sauƙi. Zai maka daɗi a ce ga gidanka makwabta da kai gidan giya ne, bayan gidan giya kuma gidan karuwai ne? Ai babu daɗi. So da haka walladina hajar, waɗanda suka yi hijira, Wajahadu, suka yi gwagwarmaya. Ma'anan aljuhud shine at-taqa, ƙoƙari da mutum zai yi fi sabilillah, a tafarkin Allah suka yi gwagwarmaya. Ya ɗauki dukkan ƙoƙari, karantarwa ko ciyar da dukiya fi sabilillah ko zuwa filin gwagwarmaya. In an ce alqital shine yaƙi, amma wajahidu shine taimakon addini da duk ni'imar da Allah ya maka ya shiga ciki. Waɗanda suka yi wannan guda uku a nan, Allah nuna darajar imani da hijira fiye da wajahidu. Saboda me? Malamai suka ce saboda kowanne a cikinsu ya zo da allazina, amma wajahadu kuma bai zo da shi ba. Ya zama an yi atafinsa ne akan wahajaru. An ce innal ladhina amanu, sai kuma aka ce wallazina, aka maimaita allazina hajaru, ba a ce kuma wallazina jahadu, sai aka ce wajahadu. Kenan gwagwarmaya din an jingina akan hijiran ne, bai zama mai cin gashin kanta ba. Kuma an nuna darajar hijira don ba ce innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu ba, za ka ce innal ladina amanu wallazina hajaru tukunna wa jahadu. So da aka kololuwar daraja shine imani, ko ma baya shine mu nisanci sabon Allah, mu yi hijira daga sabon Allah zuwa gaban Allah. Na uku, mu yi gwagwarmaya mu taimaki addini. Mafhum? Tayyib. Allah ya ce ula'ika, masu wannan siffa, yarjuna, suna neman rahmatallah, rahamar Allah. Ana iya fasara rahama a taƙaice a ce aljanna, saboda hadisin Muslim, hadisi na 1172, da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce da Allah ya halicci aljanna a cikin alhadithul ilahi ko alhadithul qudusi ko alhadithul rabbani, sai ya ce anti rahamati arhamu biki man asha. Sai Allah ya ce ke ɗin nan aljanna rahama ta ce, ina yin rahama ga wanda na so da ke. So a nan sai a fassara ula'ika yarjuna rahmatallah, ay ula'ika yarjuna jannatallah, bi ma'ana yarjuna aljanna. Wallahu, Allah, ghafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai ne. Allahu sunan Allah ne, al-ghafuru sunan Allah ne, ar-rahimu sunan Allah ne. Ayat ta rufe da sunayen Allah guda uku. Na farko, Allah tabbatar da tauhidi, imani. Gafurun, Allah ta'ala ya tabbatar da shi mai gafara ne a wurin hijira in mun yi kuskure. Rahimun, mai jin kai ne a cikin gwagwarmayar da muke, zai iya mana rahama ya ba mu aljanna. Na'am.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Yas'alunaka, suna tambayanka, anil khamri, akan giya, wal maisir, da caca. Kul, ka ce, fihi ma, a cikin su biyu, giya da cacan nan, ismun, akwai zunubi, kabirun, mai girma, wa manafi, akwai amfanarwa din nasu, ga mutane. Wa ismuhuma, amma zunubin nasu, akbaru, ya fi girma, min nafihi ma, fiye da amfanin su. Wa yas'alunaka, suna ƙara tambayanka, ma za yunfiquna, me za su ciyar, fi sabilillahi. Kul, ka ce, al'afwa, su ba da sadakar abin da ya karu akan bukatunsu na yau da kullum. Kazalika, kamar haka, yubayyinu Allahu lakumul ayat, Allah yake bayyana muku ayoyi, la'allakum, ana bege ana fatan, ta tafakkaru, da za ku yi tunani, fi duniya wal akhirah, a duniya da alahira. Yas'alunaka, wannan ita ce yas'alunaka ta huɗu a cikin Suratul Baqara da muka yi magana, ita ce ta huɗu. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna ita ce ta biyar. Sai ta ƙarshe a Baqara ita ce aya ta gaba ta 220, wa yas'alunaka anil yatama. So daga mun gama wannan, to mun gama yas'alunaka a cikin Baqara, babu wata. Waɗannan su ne daban guda shida. Yas'alunaka, sahabbai suna tambayan ka, anil khamri, akan giya, abin da yake khamar al ya lalata hankali. Duk abin da za a sha ya bugar da mutum shi ake cewa giya. Wal maisir, da kuma caca, shine ka sa kuɗinka wani ya saka, duk wanda ya ce tattara naka da nasa. Kul, ka ce musu, fihi ma, a cikinsu akwai ismun, zunubi, kabirun, mai girma, wa manafi'u lin nasu, akwai amfanarwa ga mutane. Asali magana mafi inganci, Sayyidina Umar radiyallahu anhu da Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu su suka yi ta tambayar manzon Allah akan giya, don a farkon musulunci ba a haramta shan giya ba. Sai su sha giyan su su zo su yi ibada. Saboda me? Musulunci yana da wani abu da ake ce masa at-tadarruj, shine in za a implementing doka ana ɗaukan su ne step by step, slowly but surely. Musulunci ya fahimci canja mutane rana da iya da wahala.
So da sai ya zo da wani irin strategy na canja abin a hankali a hankali. In mutum na laifi 100 ne, sai a hana shi yin ɗaya yanzu. In an tabbatar ya daina, ya nutsu, sai a ɗauko wani sati mai zuwa, sai a ɗauko wani wata mai zuwa. Don in ka ce mutum na laifi 100, imani bai shige shi da yawa ba, sai ka ce duka ya bari, to wani sai dai haƙura da addinin. To shi ake cewa at-tadarruj, slowly but surely, a riƙa canja kurakuran ɗaya bayan ɗaya, saboda gyara al'umma rana ɗaya baya yiwa, lokaci ake buƙata, ɓatawa ne yake yiwa rana ɗaya, amma gyara sai a hankali. Ana iya rusa ginin nan a kwana ɗaya, amma ba za a iya gina gidan nan a kwana ɗaya a shiga cikinsa ba, ko wannan ofishin ba zai yi ba. Amma rusa zai rusu, amma gina ba zai ginu ba. Su daka sai sahabbai suna yawan tambaya akan me matsayin giyan nan ne, hankalinmu bai nutsu ba, aka sha abu ya fita, hankalinka ya fita tare da kai, har mutum ya je ya auka uwarsa. Suka ce ai babu nutsuwa a ciki. Don ya faru a tarihi, ba ma a zamanin su ba, a baya bayan nan, ba sai na kira ƙasar ba, a ɗaya daga cikin manyan ƙasashe wani ya sha giya ya je auka wa mamarsa, uwar da ta haife shi. Ta ƙi yadda da shi, ya ce wallahi in ba ta yadda ba zai kashe ta ya kashe shi. Saboda jinkan zai kashe ta ya kashe shi, ta amince. Bayan ya da hayyacinsa ya yi sabon Allah da ita da ya gane ya kashe kansa kuma. Saboda akwai takaicin da ya kai mutum ya je auka uwarsa, duk ba bai sa wannan sai giya, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. So shi yasa sai Allah ya saukar da hukuncin giya bit tadarruj, ɗaya bayan ɗaya. A gaban farko ba a hana sahabbai shan giya ba, sai aka ce suna iya shan giyar su babu damuwa. Wannan sai ta zo ta a mataki na biyu, su sha giya a wani lokaci, su bari a wani lokaci. Afuwan, wannan sai ta zo ta bayyana a giya akwai amfani amma illan ya fi yawa, shine mataki na biyu. Mataki na uku kuma shine su sha giya amma kada su sha kusa da lokacin sallah. Sai aka takaita time ɗin shan, saboda lokacin da za a sha ta sake mutum shine tsakanin isha da asuba da kuma asuba da azhar. Don haka an takaita. Sai na ƙarshe sai hadi ya zo cewa kar a ƙara shan giya, ayyukan shaidan ne. Don haka an haramta giya a mataki huɗu ne. Wannan aya ta yi magana a mataki na biyu. Arama zai iya nemo mana mataki na farko?
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Wannan cikin suratul Nahl kenan, aya ta 67, da Allah ta'ala ya ce wa min thamaratin nakhil wal anabi tattakiduna sakran wa rizqan hasana. Allah ya ce a cikin 'ya'yan itatuwa na dibino da kuma inabi da ake sarrafa muku ya zama giya, kuna riƙe abin da yake sakran, mai bugar da hankali, wa rizqan, da arziki, kuna cinikayya da shi, da giyan kenan ana sayarwa. Amma Allah ta'ala ce inna fi zalika laayatin liqaumi ya'qiluna. Amma a cikin wannan akwai wa'azi ga masu hankali, za su gane cewa bai da amfani, an dai dan daga musu kafa ne don kada hana giyan ya sa su bar musuluncin a farkon musulunci. To a lokacin sai aka ce akwai ma amfani. Bayan sun dan shiga musulunci, Sayyidina Umar na ta addu'a irin su ma'abu, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Allah ka mana bayanin hakikanin bayani akan giya. Sai Allah ya saukar da yas'alunaka anil khamri wal maisir. Sai aya ta uku kuma a nan sai aka ce tana da amfani amma cutarwan ya fi girma. Sai aya ta uku ta zo kuma ta hana su shan giya a kusa da ke da lokutan sallah.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Cikin Nisa'i aya ta 43 sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kar ku kusanci giya kuna maye, kar ku kusanci sallah kuna maye har sai kun san me kuke faɗa. Kaga an takaita lokutan sha. Sai kuma hani na ƙarshe Allah ta'ala ya ce ne
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Hani kaga na ƙarshe kenan, ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kai imani, innamal khamru giya, wal ansab wal maisir da caca, wal ansab wannan abu ne na shirka da suke yi da dutse, wal azlam wanda suke yi da kibau, duka shirka ne. Allah ta'ala ya ce rijisun min amali shaitan, duka kazanta ne daga cikin ayyukan shaitan, fajtanibuhu la'allakum tuflihuna, ku nisance shi don ku rabauta. To wannan shine haramta giya, amma a wannan mataki ba a haramta ba da. Amma in ka duba a zahiri, ai babu wani abun da za ka gani a giya da zai sa yau ka sha ta. Binciken WHO, World Health Organization, ya tabbatar da cewa ita wannan giya da ake sha tana sabbaba mutuwan mutum miliyan 3 a kowace shekara. Mutane miliyan 3 ke mutuwa don giya. Sannan suka tabbatar a research na WHO cewa giya tana sabbaba cututtuka akalla guda 200 yanzu a duniya. Daga ciki na kashe zuciya, tana sa cutar kansa, duka giya na sawa. Suka ƙara tabbatar cewa dalilin shan giya yana sa mortality rate yana karuwa na yara daga shekara 20 zuwa 39, mutuwansu na karuwa a duniya, wanda suke rasuwa within wannan shekaru 20 zuwa 39 sama da mutum miliyan 1 a duniya. Saboda me? Duka dalilin giya. Me abin sha'awa a cikinta? Baka magana hadisai ga sun fi shurin masaki da suke tsinuwa akan ma ita kanta shan giya. Ga hadisi a cikin sahih, hadisi na 709 da manzon Allah tsira da aminci sabbata gare yake cewa la yashrabu rajulul khamra fi dunya illa lam tuqbal salatuhu 40 yawma. Mutum ba zai sha giya ba a duniya face sallarsa ta kwana 40 Allah ta'ala ba zai karɓa ba. 40 in kai sau biyar, salloli biyar kullum, sallah 200, Allah ba zai karɓa ba. Sheikh Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ke cewa ba a hana sallah ba ne, dole yayi sallan kuma ko yayi babu lada, Allah baya so. Dole zai yi, amma Allah an gaya masa ba za a karɓe ta ba. Shine yayi amma dalilin me? Dalilin giya. A hadisi a cikin littafi na Silsila Sahiha, hadisi na 1853, Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi na cewa alhamru Ummul fawahish, ita giya ita ce uwar dukkan alfasha. Duk alfasha a duniya uwarsu ita ce giya. Ya ce man shariba waqa ala ummihi wa khalatihi wa ammatihi. Annabi ya ce duk wanda ya sha giya yana iya auka wa mamarsa ko ummansa ko gwaggwansa. Kuma duniya ta tabbatar da haka yana faruwa. Wanda ya sha giya, uwarsa ma yana iya auka mata. A hadisi na 1853, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa alhamru Ummul khaba'ith, giya ita ce uwar dukkan khaba'ith a duniya. In dai kana so ka san menene gate din sabon Allah, to shine shan giya. Duk mutumin da ya lazanci giya, to baka raba shi da sabon Allah. Wajibi ne mu yi kaffa kaffa, mu sani rayuwa ba matabbata ba ne. A yanzu mutum ya ɗauki kuɗin sa ya sha giya, ya mai da ita? Ba zai mu yi tafsirin ayan nan ba, aran ma a riƙe bayanan da muka yi, gobe sai mu ɗora akan insha Allah, sai mu tashi a aya ta 219, amma ba zai mu tafsirin ba. Abinda na faɗa yau ba sai na maimaita ba akan giya, gobe sai a tashi akan abin da aka ga ya dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.